Tanadi abun yafe su tun daga nan duniya, ana hukuncinsu ne daga nan duniya. Za a gaya maka abin da za ka yi a kankare maka waɗannan ƙananan zunubai. Ɗan adam ba zai iya kauce ma ƙananan zunubai ba da kurakurai, komin matsayin imaninsa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya dubi sahabban shi da kan Abubakar As-Siddiq zuwa na ƙasa, ya ce: "Kullukum khata'un", dukkan ku masu kuskure ne, babu wanda isa ya yi wa Allah daidai yadda Allah yake so, babu wanda ya sai wannan. A sai ka yi ma Allah daidai yadda yake so, to sai an samu kurakurai. Sai ce dukkan ku masu kurakurai ne. Sai ce mafi alkhairin masu kurakurai su ne masu tuba. Shi sa a kullum musulmi yake tuba. Shi kansa Annabi sallallahu alaihi wasallama an ce kullum yana istighfari so 70, so 100 a inda ya zauna. Yana cewa wani lokaci: "Astaghfirullah wa atubu ilai." Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mu dinga wannan idan garin Allah ya waye, ka faɗa so 100, in sun samu da yamma ma ka faɗa so 100: "Astaghfirullah wa atubu ilai, astaghfirullah wa atubu ilai", da sauran istighfari. Shi musulmi Allah yakan so ya ji muryarsa ko da wani lokaci. Allah yakan jarabe mu da rashi, da rashin lafiya, da damuwa, domin ka dinga daga murya kana gaya ma Allah, kana roƙon shi. Allah bai bar kowa ba tare da wata matsala ba. An baka cikin wannan matsala, kana cikin wancan. Ba wanda za ka same shi a ce maka bai da matsala. Wani matsalarsa rashin lafiya ne, wani matsalarsa kuma lafiya ce ta masa yawa, wani yunwa ce rashin lafiyarsa, wani kuma ƙoshi ne rashin lafiyar shi. Sai ka je asibiti za ga wannan, sai kai ka dinga cin abu kaza ka dan farfado, kai kuma ka dinga cin abu kaza ka rage kaza ka dan ragu. Eh, wani bacci ne masa yawa, wani ko bacci ne ba samuwa, wani talauci ne matsalar shi, yana duban mai wadata, shi kuma mai wadatar akwai abin da ya dame shi. Kowa yana da damuwa. To haka Allah yake son mu rayu, don mu dinga kuka, daɗin jin kukanmu yake yi. A wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bawa yakan ɗaga hannu ya roƙi Allah wata damuwa tasa, ba wai don Allah baya son ya warware masa ba ne, amma Allah na so ne ya dinka jin wato kukansa, daɗin muryarsa yake ji yana Allah kaza, Allah kaza, Allah kaza. Saboda haka ƙananan zunubai suna sanyawa ka kasa samun nutsuwa, ka yi ta roƙon Allah subhanahu wata'ala domin ya kankare maka zunuban. In dai mutum mumini ne ya san ya yi ma Allah ba daidai ba, to baya samun nutsuwa sai ya yi abin da yake ji alaƙarsa da Allah ta dawo, baya samun nutsuwa. To shi sa aka tanadar mana abin da za mu dinga yi.
Idan shaidan ya rinjaye ka, ya fi ƙarfin zuciyarka, ka aikata ƙaramin zunubi, to ga abin da za ka yi Allah ya kankare maka waɗannan zunuban. Shine a tambaya ta gaba, tambaya ta 188, malai ce bimaza tukaffaru sayyi'at, da me ake kankare ƙananan zunubai? Me za ka yi Allah ya kankare maka ƙananan zunubai? Malai ci ga ansa. Ƙala Allah ta'ala, Allah Maɗaukaki yana cewa in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilkum mudkhalan karima. A cikin suratul nisa'i aya ta 31, Allah ce abin da zaka yi ya kankare maka ƙananan zunubai, to ka nisanci manyan. Duk wani zunubi babba kar ka aikata shi. A darasinmu na gaba insha Allah za mu shiga cikin magana akan manyan zunubai. A nan ne za mu ji waɗansu daga cikin manyan zunubai. To idan ka nisanci manyan zunubai, to ƙananan kurakurai Allah na kankare maka su. Abu guda biyu ne, akwai kurakurai, akwai ƙananan zunubai. An gano wannan? Kurakurai su ne idan ka nisanci manyan zunubai Allah yake kankare maka waɗannan kurakuran. Misali, kana kuskure a cikin alwalaka, ko kana kuskure a cikin ruku'unka, ko kana kuskure a cikin tahiyarka. Haka shi wannan ba zunubi ba ne ko? Ba zunubi ba ne, sunansa kuskure. To idan ka nisanci manyan zunubai, waɗannan kurakuran ana kau da kai akan su, ba a duba su. An gane wannan? Akwai kuma ƙananan zunubai, su kuma akwai aikin da yake kankare su, akwai aikin da yake kankare su. Kana iya yin kurakurai baka san ma kayi ba, amma zunubi idan kayi za ka san kayi, amma kuskure ba lalle ba ne ka san kayi. Shi sa Annabi sallallahu alaihi cewa dukkan ku masu kuskure ne. Mafi yawancin sahabbai ba sa manyan zunubai, ba sa ƙananan zunubai, amma sai Annabi ce kuskure duk kuna yi, don ba za ku yin abin da Allah ke so 100% ba. Yanzu anan ana magana akan ƙananan zunubai ne, ba kurakurai ba. Su kurakurai, an duka nisanci manyan kurakurai, to an kankare maka. Inda ka nisanci manyan zunubai, an kankare maka kurakurai. To sai kuma ƙananan zunubai, ya za a yi da su? Ina Allah ce in tajtanibu kaba'ir ma tunhauna anhu, in dai za ku nisanci manya-manyan zunuban da aka hana ku aikatawa, nukaffir ankum sayyi'atikum, mu kuma mun ɗauki alƙawari za mu kankare muku kurakuranku, wa nudkhilkum mudkhalan karima, sai mu za mu shigar da ku mashiga mai daraja, ita ce aljanna. Allah ka shigar da mu. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce idan mutum yana alwala, duk gaban da yake wankewa, to Allah na kankare masa kurakuran da yake aikatawa, kurakuran da yake aikatawa. Sai Allah ya ce wa qala ta'ala, Innal hasanati yudhhibna sayyi'at. Yace kyawawan ayyuka kuma su ne suke gusar da ƙananan zunubai. Ƙananan zunubai, idan ka aikata ƙaramin zunubi, to sai ka wani aiki mai kyau sai kankare maka shi. Misalin mutum ne ka cutar da shi, ana tafiya akan abun hawa, sai ka watsa masa ruwa a mota, ka watsa masa ruwa, kaga wannan ai zunubi ne, ka ɗauki alhakin wani. Shi kuma a ce mutum bai tsaya ba, to akwai abin da za ka je ka yi sai kankare maka wannan. Ko ka zo ka bugi wani yaro ba da haƙƙinsa ba, ka ɗauki alhakinsa, to sai ka yi ƙoƙarin kuma ka yi abin da zai kankare wannan zulmin. Misalin ka rarrashe shi, ka ba shi haƙuri, ka masa kyauta, to yanzu wannan ya wanke maka zunubin da ka ɗauka. An gane bambanci tsakanin kurakurai da zunubai ko? To wannan shi ne isa Allah ya ce.